Yaƙin Iran ya zo mararrabar hanya, ko dai ya ƙare ko kuma ya ci gaba har ila masha Allah. Saboda wasu rahotanni da muke samu. Sannan kuma a cikin shirin za ku ji cewa an gudanar da wani gagarumin taro a babban birnin Yamai na tunawa da sake fasalin gina ƙasa. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattauna a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan rana, ranar Juma'a 27 ga watan Maris shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan rahotanni guda biyu, to amma za mu fara da rahotonmu na farko daga Amerika zuwa Gabas ta Tsakiya. Yaƙin Iran ya zo mararraba hanya, ko dai yaƙi ya ƙare ko ya ci gaba har illa masha Allah. Saboda rahotanni daga Pentagon na Amurka na nuni da cewa shirye-shirye sun yi nisa na tura wata bataliyar sojojin Amurka a tsibirin Kharg na ƙasar Iran don mamaye tsibirin. An kista sojojin da za a tura sun kai kimanin 3,500 a daidai lokacin da Trump ke cewa suna tattaunawa da cimma matsaya kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran. Ma'ana, ko dai Iran ta amince da sharuɗan Trump don kawo ƙarshen yaƙin, ko kuma ya aika dakaru su mamaye wannan tsibirin. To amma me yasa Amurka ke son mamaye wannan tsibirin? Tsibirin Kharg nan ne zuciyar tattalin arzikin ɗanyen man fetur ɗin Iran. Saboda kusan kashi 90 na arzikin ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Iran a nan ne yake makare. Wato kenan mamaye tsibirin tamkar shaƙe wuyan Iran ne, ko kuma ka ce tamkar yin garkuwa ne da abu mafi mahimmanci da zai sa Iran ta miƙa wuya cikin sauƙi. To amma anya Amurka za ta iya wannan kasadar wannan ɗanyen man fetur ɗin kuwa? Idan Amurka ta yi hakan, tamkar ta aika sojoji ne a mahallaka, saboda Iran ta sanar da shirin sojojinta na kundumbala kimanin miliyan 1 da ke cikin shirin kota kwana don tunkarar wannan sojojin, koda yake ita ma Dubai ba barta a baya ba, don ta bayyana shirinta na aika ɗaruruwan sojojinta don su taya Amurka yaƙar ƙasar Iran. A taƙaice dai, cikin wannan satin komai zai iya faruwa, ko dai a samu cimma matsayar fara tattaunawa ta gaskiya tsakanin Iran da Amurka, ko kuma al'amura su ƙara dangwalewa idan har Amurka ta yanke shawarar aika waɗannan sojoji nata a wannan tsibirin na Kharg. Komai dai menene, muna fatan Allah Ta'ala ya baiwa ƙasar Iran sa'a, ya ci gaba da kare musulunci, ya karya kafirci. Kamun mu je ga rahoton mu na gaba, idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana fartashe. Yanzu kuma sai mu dawo gida Niger. An gudanar da wani gagarumin taro a ranar Alhamis 26 ga watan Maris shekara ta 2026. Taken wannan taro shine ranar sake fasalin ƙasa, wato Journée de la Refondation a Turanci. Shugaban hukumar gudanarwa birnin Yamai, Administrateur Délégué Kanar Bubakar Sumana Garanke, tare da ɗaukacin ma'aikatan hukumar sun halarci taron tunawa da ranar sake fasalin ƙasa, Journée de la Refondation. A wannan rana ta Alhamis an gudanar da taro ta Mahatma Gandhi. Wannan gagarumin taro na ƙasa baki ɗaya ya kasance muhimmin lokaci na haɗuwar jama'a domin yin tunani da kuma jaddada muhimmin ɗabi'u da sake gina sauye-sauye da sake gina ƙasa. Waɗannan sun haɗa da haɗin kai, 'yancin kai, juriya da kuma jajircewa baki ɗaya. Wannan biki yana tunatar da kowane ɗan Nijar mahimmancin ƙarfafa nasarori da aka samu, inganta zaman lafiya da kuma ci gaba da ƙoƙari don tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a babban birninmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Ta hanyar wannan halartar taron, shugaban hukumar ma'aikatar birnin Yamai sun jaddada aniyarsu ta bin manufofin ƙasa tare da yin aiki tuƙuru na yau da kullum don tabbatar da kyakkyawar shugabanci na gari wanda ya haɗa kowa da kowa domin inganta rayuwar al'ummar ƙasarmu. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu zaman lafiya ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Ƙarshen wannan takaitaccen labarai namu kenan.
Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.